Kamar yadda masu saurare suka ji, wannan ba sabon maudu'i ba ne. Akwai lokacin da aka shirya tambayoyi masu yawan gaske da ni ɗin da ƙaribi ɗin da Malam Salihu Alburhan a nan masallacin da aka zo aka gabatar, kuma dangane dai da wannan topic ɗin. Allah ya ji kan Sheikh Muhammad Kale Rano, ya yi wannan maudu'i ba ɗaya ba, ba biyu ba, ya yi wa mata, ya yi wa maza, kuma duk a gabanmu ya gabatar, ya yi a aikace, ya yi a karance. Allah ya saka masa da alheri, Allah ya ji kanshi da rahama. Saboda haka yau mu ma abin namu zai zama guda biyu, zai zama mun yi jawabi sannan kuma mu zo mu yi shi a aikace, yadda watakila a gani ɗin zai kori ji, ko kuma ganin zai ƙarfafa wa jin ƙarfi. Muna fata Allah ya taimake mu. To da yake ba mu da lokaci mai yawa, za mu yi abin a gurguje, kuma da yake da Hausa ne, in Allah yadda ba zai ɗauki lokaci mai yawa ba. Farko dai mun ji shi Sheikh Salihu Alburhan ya gabatar mana da jinya, gashi nan ma ya iso. Na ukun mu kenan. Ya gabatar mana da jinya a lokacin hidima na sallar azumi. Mun ji yadda jinya take da yadda sunna ne na rayuwa mutum ya zamanto ya yi jinya, da yadda ya kamata a nemi magani da makamantan irin waɗannan layi da ya biyo. In ka samu wancan muhadara ka haɗa da wannan, to sai ka ga abin ya tafi maka daidai. Muna fata Allah ya saka masa da alkhairi. To idan mutum Allah ya jarrabe shi da jinya, ba mutuwan fuju'a ya yi ba, muna roƙon Allah ya kare mu daga mutuwan fuju'a. Ita jinya komai ƙanƙantarta, to ta fi a ce ka mutu kawai ba zato ba tsammani, in dai ba mutuwa na shahada ba. Ko da mutuwar shahada ce ma, kaga ita akwai tsammanin haka. Amma yanzu kuke hira da mutum, yanzu ya mutu, a dinga ko ciwon kai bai yi ba, irin wannan mutum bai ɗan yi wani shiri ba, kuma bai sami wani kariya na wato faɗan wasu abubuwa ba. Rashin lafiya idan aka ga yayi zafi, yana nuna alamun wato rayuwa dai ta zo ƙarshe ga mai wannan rashin lafiyan. Abubuwan da ya kamata a yi ga su kamar haka. Abu na farko dai shine keɓance shi daga shi sai masoyansa ko masoyinsa wanda suka fi jituwa lokacin da yake raye. Abin da yasa ake son a keɓance mara lafiya da wanda yake so, kuma ya zamanto an ware su daga cikin mutane in akwai halin haka, saboda aikace-aikacen da za su biyo baya da za mu ambata. Idan ya zamanto an bar mutane suna shiga suna fita, wannan ya zo ya faɗi magana, wancan ya zo ya faɗi magana, mamaci zai rasa wacce zai kama. Ƙarshe zai iya cikawa da duk abin da kawai tsautsayi ya sa ya zo masa a bakinsa. Amma idan aka keɓance shi daga shi sai masoyinsa sosai wanda suka fi jituwa, namiji ne ko mace ne, kuma bayan sun fi jituwan kuma ya zama ya iya jinya, to kaga na farko za a samu nutsuwa tsakaninsa da wannan, sannan akwai fahimtar juna tsakaninsa da wannan masoyin nashi, kamar yadda ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, jinyar da ta kama shi, jinya ta ajali, ya zanto yana kewaye ɗakunan matansa, amma ko da yaushe ya canja ɗaki yakan ce, to gobe kuma ina ina ne? To matansa da yake wayayyu ne, ƙwararru ne, sai suka gane yana neman Ya koma ɗakin Nana Aisha ne, saboda na farko akwai jituwa fiye da su, na biyu kuma ta iya jinya, ga ta ƙarama ce amma ba ta bari manzon Allah ya fulo ta sa masa fulo, sai dai da cinyoyinta, tana masa fifita kuma tana wato yi masa duk abin da yake buƙata. To kaga idan mata bata iya jinya ba, ƙarshe ta ƙara ma zafin jinya ko ta ƙara ma wasu matsalolin. Amma idan ya zama to akwai kyakkyawan fahimta, to mutum yakan samu sauƙi wanda ko da kuɗin cefane ne ba za ta tambaye ka ba, saboda ƙwarewarta a layin jinya. Wacce bata ƙware ba, to ta dinga ce maka ba kaza ba, ga yara ma an koro su, duk ciwon naka sai ya ƙara yin gaba kenan. Amma idan wacce ta iya ce ko wanda ya iya ne, duk ba za ka ji wannan labarin ba, kuma duk akwai su, labaran suna nan, ana jira a ga abin da Allah zai yi. To idan mutum yana zaune da majinyaci, to sai ya ga alama cewa ciwon yakan yi zafi ya sauka, ya zafi ya sauka, to ana buƙatar ya masa talqin, ya laƙana masa wannan kalma mai girman daraja, kalmar shahada, la ilaha illallah. Wasu suna cewa sai an ƙara da Muhammadun Rasulullah, amma dai hadisin bai nuna haka ba. Man kana akiru kalamihi la ilaha illallah dakala aljanna, wanda duk ƙarshen maganarsa la ilaha illallah ce, to ya shiga aljanna. Allah ka sa maganar mu ta ƙarshe ta zama haka. To idan ya faɗa, Allah ya taimaki mara lafiyan nan shi ma ya faɗa, to shikenan abin nema ya samu. Ba zai sake yin wata magana ba. Shi mai lura da mara lafiya zai bar shi tun da ya riga ya ce la ilaha illallah, shikenan. Idan har ya kwana 5, 6, 10 bai sake magana ba, to shikenan dai ya cika da kalmar shahada, ya cika da la ilaha illallah. Amma idan ya buɗe baki ya magana, misali ya ce a ina nake, waye a nan, to kaga ya yi magana kenan. To wancan faɗa da aka yi ya faɗa, to an sami yankewan magana kenan, sai an sake gaya masa. Saboda haka idan ya gama tambayoyinsa, ya gama abin da zai yi, sai a ce masa bayan ya yi shiru sai a sake nanata masa wannan kalma. Ana ta yin haka dai har Allah ya sa ya zama ƙarshen kalmarsa la ilaha illallah. To da mutum ya cika, kuma na jawo hankalin mutane har ila yau, don Allah idan mun je dubiya an ce mana mamaci ko mara lafiya yana cikin wani yanayi ko ba a san a gan shi, to don Allah mu zamanto masu haƙuri, mu zamanto masu juriya, kar mu ce lalle lalle sai mun gan shi. Cewa sai mun gan shi ɗin nan ba daidai ba ne. Allah ya sa mu dace. To yanzu Allah ya masa rasuwa, daga shi sai kai, kai da kake jinyarsa ko ke da kike jinyarsa, to nutsuwa ya kamata ka yi, ba ihu za ka yi ba, ba kwalala za ka saka ba. Abin da za ka yi istirja'i za ka yi idan babba ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajirni fi musibati wa kalifni khairan minha. Wannan dai dama duka mun riga mun sani. To aiki ya same ka kai kadai, daga kai sai shi. Kar tsoro ya kama ka, kar ka ɗauka gawa tana iya wa mutum wani abu. Gawa ba ta iya komai. Duk mutumin da ka ga an ce ya mutu ya buɗe ido, to bai mutu ba ne. Ba gawa da ta taba tashi kwata-kwata. In ka ga ta tashi, to sai a ranar tashin alkiyama.
In ka ga ta tashi, sai ranar da Allah ya yi alkawarin za ta tashi. In ko ka ga wato har ta tashi, dama bai mutu ba, sai ka ce masa sannu, yaya jikinka? Allah ya baka lafiya. Da kun haƙura da shi. To yanzu ya riga ya cika. Yawancin mutane idan sun cika, idansa a buɗe yake. To ana buƙatar ka rintse idansa, ka sa hannunka ta saman idansa, ka ce bismillahi wa ala millati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ka matsa, ka matsa, ka yi ƙasa da su. Insha Allah za ka ga idon ya rufe. To idan bai rufe ba maka sake, in bai rufe ba maka sake. In har ya daɗe da mutuwa ne, ba wanda ya sani sai daga baya, ka ɗan samu ruwa kaɗan kaɗan yayyafa wa idan, sai ka ɗora hannunka a saman idan, kana matsawa, kana cewa bismillahi wa ala sunnati rasulillahi ko ala millati rasulillahi. Duk wanda ka faɗa yayi daidai, ba wani matsala. Mutane sukan mutu bakinsa a buɗe, a hangame. To sai kai ƙoƙarin haɗa bakin. In Allah ya sa bakin ya rufe, shi kenan. In bai rufe ba, sai ka nemo zare, ko ka nemo rawaninsa, ko ka nemo ɗan kwalinta in mace ce, ko ka nemo wani abu. Duk mutanen waje ba su san abin da ake yi ba, kai kaɗai kawai ka sani, watakila sai likita da ya gaya maka. Sai ka sa wannan ɗan kwali ko rawani daga haɓarsa, sai ka ja bakinsa, sai ka ɗaure a nan tsakiyar kansa, ka tamke bakin, zai dawo ya rufe daidai. Bayan ka yi wannan, sai ka yi ƙoƙarin kuma duba wato ƙasansa, mai yiwuwa akwai fitsari, mai yiwuwa akwai bayan gari, mai yiwuwa babu ko ɗaya. To sai ka yi ƙoƙarin taɓa cikinsa a hankali daga daidai mararsa, za ka dinga matsawa kaɗan kaɗan. Kar ka matsa daga ƙirji. A hankalce kaman ka matsa daga ƙirji, kana ganin kaman zai yi ƙasa ne, zai yi sama ne. Ka san babu wani kuma tsaro, tsaro ya riga ya ƙare, mala'iku duk sun riga sun tafi, sun gama aikin sun. Ka danna ƙirjinsa, to ko fitsari ko bayan gida zai fito ta baki ko ta hanci ne. Amma ka danna ƙasan mararsa kaɗan, sai ka sake ɗagawa, na sama yana saukowa kenan. Kana dannawa, kana dannawa, sauran fitsarin da ya rage a cikinsa zai fita gaba ɗaya, sauran bayan garin da ya rage a cikinsa duka zai fita gaba ɗaya. Sai ka sa tsumma, sai ka share, sai ka yi ƙoƙarin ɗaurewa, ka wanke shi. To bayan ka yi wannan, sai ka janye, ka yi ɗaya watakila ko ku biyu aka bari, ko ma dai ku biyun ne dai, shikenan. Bayan kun janye wannan tsumma na najasa a gefe, sai ku mai da shi kan shimfiɗa mai kyau, ko ka mai da shi kan shimfiɗa mai kyau, sai ka miƙar da hannayensa su zamanto suna kwiɓinsa, ƙafafuwansa da sun yi haka kuma sai ka yi ƙoƙarin dawo da su haka, inda wani zare sai ka haɗa manyan 'yan yatsunsa, sai ka ɗaure don ƙafarsa ta zauna daidai. To sai ka kawo babban mayafi, mayafi babba, sai ka rufe shi gaba ɗaya. Sai ka fito bayan ka kintsa ɗakin, duk wani abin da za a gani mai na ƙazanta ka kawar da shi. To shi kenan, sai ka fito kuma sai ka gaya wa mutane, to wane fa sai mai haƙuri, Allah ya yi masa rasuwa. To kowa ya shigo ɗakin ya gan shi a rufe. To mutane da yake wasu suna da tsoro, ba mai iya buɗewa. To kaga an samu nutsuwa, an samu kwanciyar hankali. Mai ƙoƙarin buɗewan kuma iya fuskan kawai zai iya buɗewa. Buɗewan a ga fuskan ba laifi ba ne. Duk wanda ya buɗe fuskan ya gani, babu wani laifi. To idan da daddare ne ya mutu, to akwai ayyuka da suka rage tunda za a kwana da shi. Farko dai, idan yana kan taburma ko kafet ne, a ɗaga shi a mai da shi kan gado. In In ba gado, a mai da shi kan katifa. Maganan a ɗauke katifa a bar mutum ya kwanta a keso ko a kan tabarma, wannan duka bai taso ba. Wannan ku da su kiyashi suna iya cika kunnen shi, su kyankyaso, komai ma ya riga ya zama nasu, za su iya zuwa su taru. Amma idan yana kan gado, to zai kwana ne, to sai a nemi auduga a kafafe guda biyar, sai a toshe kunne guda biyu, hanci ƙofofi biyu. Sannan in bakin ya ƙi rufuwa ko ba abin da za a yi a ɗaure ɗin nan kamar yadda muka ambata, shi ma ana sa auduga. To guri na shida shi ba a cika so a taɓa ba saboda tsaraici ne. Wasu suna cewa a sa audugan har a dubura, in mata ce a sa mata har a al'aurata. Amma wasu malaman ba su goyi bayan wannan ba saboda alfarmar mamaci. Alfarmar mamaci, yawanci kuma ƙwari ba su cika zuwa irin waɗancan gurare ba, ba kaman wannan ba wanda za su iya zuwa. To amma kafin a sa audugan nan, ana so a yi talyinul mafasil, wato exercise, tunda zai kwana ne, zai kwana, to ana bukatan a masa exercise. Mutum zai mamaki, mamaci kuma gashi da exercise. Eh, saboda kada ya kandare. Idan ba a masa exercise ba, zai kandare cikin minti 30 ko awa 1, to ba zai sarrafa muku ba, ko ina zai kage na shi. Saboda haka za a ɗaga hannunsa a yi haka, a ɗaga hannunsa a yi haka, sannan a ɗaga a sauke, a ɗaga a sauke, kamar yadda mun zo a aikace za a gani. Wannan ma za a yi, ƙafa ma za a lankwaso ta, a miƙar da ya ta, a lankwaso ta, kamar so biyar biyar za a yi kowanne. Sannan a ɗaga shi ya zauna, sannan a kwantar da shi, a ɗaga shi ya zauna. Idan aka yi minti 5 da yi, bayan an yi sai a samu minti 5, sai kuma a sake yi. Bayan an yi sai a samu minti 5 kuma sai a sake yi. To shikenan, ba zai taba kuma kandarewa ba kenan. A ga minti 15 kenan. Ba wai ana ta yi har minti 15, a in an yi an gama, to sai a duba agogo kamar minti 5, to kuma sai a sake yi. In an duba agogo kamar minti 5, sai a sake yi. To shikenan, ba zai taɓa kandarewa ba kwata-kwata. Inda zai kai ƙarfe 12 rana na gobe, in kun zo kun ɗaga shi, za ku ga kamar yanzu ya mutu, saboda ya samu wannan exercise ɗin. To idan kun gama exercise ɗin ne, sai ku sa waɗannan auduga a waɗannan guraren. Sai ku nemi wani abu mai nauyi. Bahaushe yakan ce a nemo faifai da takwabi a ɗora a kan cikin. A'a, abu mai nauyi, ko ƙarfe ne ko dutse ne dai, wani mai ɗan nauyi haka, sai a ɗora a kan cikinsa. Shi kuma maganin kumbura ne. Kun san iska tana shiga ta ko'ina, to ba wuya sai ya zama sintin. Amma an ɗora a kan cikin, to sai ya zama amfanin wannan ɗora wannan dutsen kenan. To shi kenan, sai a mimmiƙar da gabaɓuwansa kamar yadda muka faɗa, a tattoshe, a kuma nemi gado a kwantar da shi, ko a nemi katifa, amma banda ƙasa, banda kafet, banda taburma, a ɗora shi a kan abu mai tudu. To su kuma masu zama a ɗakin, in akwai wanda zai iya kwana, shi kenan, shi ma sai ya ja mayafi ya hau bacci kawai. Eh, to me zai wani riƙe carbi ba? To me zai faɗa? Kar ya mutu ko kar ya dawo? In kar ya mutu ne, ya mutu. In kuma kar ya dawo ne, ya yi mugunta ne wannan ko? Allah ya dawo da shi lafiya. Eh, in za ka iya bacci sai ka yi bacci, in ba za ka iya bacci ba kuma sai ka yi. Eh, amma dai kyan shi dai a samu wani yana zaune a wajen, yana kwance a wajen, ya yi baccinsa ko to me ma za ka faɗa ne? Inna lillahi, ka riga ka yi hawayenka, ka riga ka zubar wanda shari'a ta yadda. Ba wani abin da za a yi kuma, sai dai ka zauna ka yi ta ba wa kanka tsoro kawai, musamman in ba wuta, duk wani abu da kaga ya ɗan yi motsi sai gaban ka ya ta faɗuwa. Babu wannan a addini. To shikenan, Yanzu an gama da batun Allah ya masa rasuwa kuma ka gyara shi, yanzu abin da ya rage saura a masa wanka. To idan Allah ya sa aka wayi gari, in kuma da daddaren ne ma aka ga za a masa wanka, musamman mutumin da ba wani abu da yake fita daga cikinsa, ana iya masa wankansa tun dare a shirya shi, ba wani damuwa wannan. Amma wanda ake tunanin wani abu yana fitowa, ko ya mutu a ciwon amai da gudawa, ko wani abu najasa tana ta fita, ko wani jini yana ta fita, mata ce mai haihuwa, to wannan kyan bari da safan sai a shirya ta, saboda ko an shirya ta komai ma zai zama ya ɓaci. To alhamdulillahi, wannan shine abu na farko. Abu na biyu sai wanka. Shi wanka ana neman wanda zai wa mutum wanka ya zama salihi, mutumin kirki, wanda ya san ya kamata. Bayan duk ya haɗa waɗannan kuma ya zama ƙwararre ƙwararre. Bayan kuma duk ya haɗa waɗannan abubuwa da na ambata, ya zamanto makusanci ga mamacin. Idan mutum yana da mata, Allah ya sa ta ƙware, to shi kenan ita ya kamata ta wanke shi, ta yi masa wanka. In yana da mata, su ya kamata su wanke shi, su ma ya fi cancanta. Idan mata tana da miji, mijinta shi ya fi kamata ya wanke ta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya samu Aisha tana cewa wa ra'asa, wayo kaina na ciwo. Ya ce, oh, da za ki mutu fa, da kin ga gata, ni zan miki wanka, in sa ki alkafani kuma in sallace ki. Saboda haka da Aisha ko ta riga manzon Allah mutuwa, to da manzon Allah ne zai yi mata wannan aiki. Saboda haka wannan shi ya fi kyau. Lokacin da Sayyidina Abubakar Allah ya masa rasuwa, matarsa Asma'u bintu Umais ita ce ta masa wanka. Saboda haka ba wanda ya fi cancantan yi wa mutum wanka kamar mata ta yi wa mijinta, miji ya yi wa matarsa. To amma idan babu fa, misali mijin bai iya ba ko matsoraci ne, to sai a nemi ƙwararriya cikin mata. Kamar lokacin da Zainab ta rasu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa an nemo Ummu Atiyya da ya ta da yan gurub ɗinta suka zo suka yi mata wanka. Manzon Allah ya zauna daga bakin ƙofa yana ba su umarni, yana cewa ku yi kaza, ku yi kaza, ku yi kaza, ku yi kaza, har aka gama wankan, har aka sata a cikin lifafa. Idan duk an rasa dangin mutum, ba wanda zai iya, ko 'ya'yansa ƙanana ne, to sai a nemi waɗancan da na lissafa, salihin bawa, mutumin kirki kuma ƙwararre da ya iya, mutum biyu a mutum uku ya kamata wanka dai aƙalla babban mutum ne, a samu mutum uku ko huɗu, kamar yadda shi kanshi manzon Allah mutane huɗu ne suka yi masa wanka, kamar yadda riwaya ta tabbatar. Akwai Aliyu dan Abi Talib, akwai Abbas, akwai Usama, akwai kuma ina jin Marsad ibn Abil Marsad ne, to ko kuma dai wani dai daga cikin sahabbai. Saboda gawa aiki ne na ƙarfafa. Mai gabatarwa yana cewa da ana neman mai shekara 70, mai shekara 70 ai ba zai iya ba. Aikin gawa aiki ne na mai ƙarfi, za ku dinga ɗagawa kuna ajiyewa kuna yin abubuwa, ba na ragwaye ba ne ko ba na tsofaffi ba ne. Saboda haka aƙalla a samu mutum uku, in kuma sun yi wa mutum huɗu, sai su ja ƙofa su rufe, saboda masu surutu kawai mutane su shigo cikin guri su ta surutu. Duk ku kore su, a bar mutum huɗu ko uku, ɗaya yana wankewa, ɗaya shine mai yin wankan, ɗaya mai zuba ruwa, ɗaya mai tallafawa. Kaga uku ma za su iya isa, an ƙara da na huɗu babu laifi. To yanzu abin da ya rage wanka, za a tanadi ruwa mai yawa kamar bokiti 2 zai yi insha Allah. In kuma an kai shi ya kai bokiti 3 babu laifi, ya zama akwai ruwan garai, akwai ruwan magariya ko ruwan soso da sabulu, akwai kuma ruwan da za a zuba masa turare a cikinsa. To ana son, inda son samu ne za a yi wa mutum wanka kamar tebur ɗin nan, to sai a kwantar da shi a kai, Ya fi daɗi, ya fi sauƙin yi. To idan babu tebur kuma, sai a samu jikin bango a zaunar da shi, a miƙe ƙafafuwansa, sai a jingina shi a jikin bango, shi ma wannan yana daidai. To amma idan kamar ya ƙandare ɗin nan, ya riga ya bushe, to wannan kaga dole sai dai kwanciya. To sai a sa shi a kan tabarma, a zo a yi masa wanka. Wankan nan yadda muka saba yi ne, ba wani abu ba. Bambancinsa da namu kawai shine shi ba a yi wa gawa tsirara gaba ɗayanta. Allah ya sa ya mutu yana da gajeren wando, shikenan, sai ku bar masa gajeren wandonsa a jikinsa. In kuma ya mutu ba shi da gajeren wando, to sai ku nemi ko tawul haka wanda za ku rufe daga cibiyarsa zuwa gwiwoyinsa, za ku rufe. To duk sauran kayansa kuma sai a yi ƙoƙarin cirewa. Wanda zai ciru a cire shi da kyau, wanda ba zai ciru kuma a bi hanyar da ta kamata.